Da farko dai sunana Amina Gambo Ibrahim, tsohuwar kasuwa.
To Amina Gambo Ibrahim, me ya faru ne? Ga mu mun gani ku asibiti yanzu.
A ranar Lahadi da marece gab da magariba, an ɗauko DJ a nan anguwa ana yi a dalilin wani biki. To daga bisani ana yin shi can sai muka riƙa jin ƙarar bindiga yana tashi. Dan ni a lokacin bindiga ma da aka harba ta ƙarshe ƙararta tamkar a cikin jinin jikina aka harba ta. Ƙararta da kuma miƙewa ta lokaci ɗaya aka yi ta ne. To ina fita ne na ji an ce ai babana ne aka harba. Na rasa yadda zan yi, na dawo cikin gida nemo wanda muke tare da shi cikin gida, wanda ƙanina ne ya fita. Kafin ya fita da yake akwai sauran yaran da ke waje, aka samu ɗaya daga cikin ƙannena wani ya kawo shi asibiti. Amma maganar gaskiya abin bai yi daɗi ba.
Ya kuka ji gashi da kasancewa shi haka yanzu haka ga kuna a asibiti?
Ko zaman asibiti aka faka da shi gaskiya babu daɗi. Ba ni nake jinyar shi ba, sauran ƙannena suke jinyar shi. Su ne suka fuskanci irin abubuwan da suke fuskanta a cikin asibitin. Kuma ni ne abin da nake so ya kamata a bi mana haƙƙinmu. Mutane da dama suna cewa ba Hisba ba ne suka yi wannan aikin, kuma alal haƙiƙa kowa da kowa ya ba da shaida cewa su ne suka yi wannan aikin, amma mutane da dama suna cewa ba su ne suka aikata wannan aikin ba. Ya kamata gwamnati ta bi diddiki ta gano wanda ya wannan aikin domin doka ta yi aiki a kansa.
An yi biki gidan wani malam baban gida, to irin ana shagalin biki ne haka. Sun fara shagalin biki wurin ƙarfe 4:30. To zuwa suna ta yi, ana ta shagali, ana ta kiɗe-kiɗe da abubuwa. Gab da za a yi sallar magariba sai ga 'yan hukumar Hisba sun hito daga titin Rafin Daɗi, suna gangarowa junction ɗin nan na farko suka ɗaga bindiga sama suka halba, suka tsaya cikin wannan taron mutane, wani kuma yana buga gora a bisa mota. To daga nan akwai DJ guda ƙofa gida ya riga ma ya tashi ya haɗa kayan sauri ɗaya. To kuma daga nan in ka wuce gidan, a kankanin gidan akwai gida ɗaya sa na hanya. To wannan hanya nan kuma akwai wani mai kiɗin shi ma ya sa kiɗin shi, ana ta yi gab da magariba ne sun zo ma kusan tashi. To wa'annan jami'an Hisba suka shigo sai suka ci gaba da halbe-halbe. A'a, sai muka tashi muka je muka gani, muka ga mutum uku ne da bindiga, kowane yana halbawa. To daga nan suka watsa wannan.
Su uku kaɗai suka zo koko dai mutum uku ke da bindiga cikin waɗanda suka zo?
Mutum uku ne ke da bindiga, amma mutum wanda ya zo ai ya kai guda 7 ko 8 zuwa 10 ma. Amma ukun nan dai suke da bindiga, suke harba bindiga, suna ta harbe-harbe cikin mutane. Ba kuma wai su ɗaga ba sama, sadda suka shigo titin sun ɗaga sama sun halba, amma da suka shigo cikin mutane sai suka aje ta kuma suna halba. To ni iyaka abin da na gani kenan na sani. Aka zo aka kwantar da wannan rikici, suka hau motarsu suka tafi. To sai daga baya aka ce ai ta samu wani malam Gambo mai fashi, saboda already lokacin da muka zo aka wannan abu, mutane suka gama duk rikicin da ake yi, aka watse, ba wanda ya san mata halbe shi sai daga baya. Shi kuma daga wurin sana'a shi zuwa wurin ba nisa, ya zo ne zai ibi ruwa ya alwala. Daga baya sai aka ce mamu yana asibiti, ai wannan bilbishin bindiga ya sassame shi.
To ya kuke kallon irin wannan aiki na Hisba ga al'umma yanzu?
Wannan aiki da ake yi ba an shi bisa doka da oda, saboda inda sun san doka kamata ya yi a ce sun yi inviting na mai gidan, ko kuma su san salon da za su cikin lumana su tada abu. Amma ba ka zo ba mutum ya hi 100 ka tada hargitsi cikin ɗan lokaci, ko mutum nawa ne ai ba zai iya control ɗin shi ba. Inda mutumin da ke wurin mace da namiji, mata ma dai sun yawa wurin, mata ne zalla sun yawa wurin, sai wa'annan 'yan yaran masu DJ. To ya za a aikata da wannan hargitsi kai control ɗin shi cikin lokaci guda? Ai ba zai yiwu ba, saboda abubuwa ne da aka zo da su ba na lumana ba. Wasu sun zo hiddo gora, Wani ma har da wuƙa ya gindi ya zare. To duk wanda ya ga wannan ai zai tunanin wani abu ne sabo, ai ba zaman lahiya aka zo da shi ba. Yawwa, inda zaman lahiya aka zo da shi, sai ku yi abu wanda za a fuskance ku kuma ku san abin da kuka yi na hankali ne, saboda gudun irin haka abin da zai je ya dawo. To don haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, shi ya buɗe wannan abu a matsayin ci gaba na gari. To abin da suke gaskiya wuce gona da iri, dan da akwai mutane wurin ma da yawa matasa, to ai kila sai an kashe kashe. Inda ba mata ba ne da yawa wurin, wallahi sai an kashe kashe. Saboda an katar da namiji inda ya kai 50 ko 100, kun zo ku 10 kuka faɗa masa, ai za a tadda mutane masu irin hali da yawa, kowa da irin halin shi. Wani kila yana ji, kila wani bai da tausayi, wancan bai da imani, sai a haɗu duk sai a yi rashin imani. To kuma ita Hizba an ce tana aiki ne na addini. Wannan ai ba addini ba ne. Ka zo ka faɗa cikin gida, cikin tsakiyar matan mutane, ka riƙa wannan abu, ai ba addini ba ne. Yawwa, to muna kira da mai girma gwamnan jihar Katsina da ya tsawata musu, dan abin da suka yi ba su yi daidai ba. Kuma in suka ce haka za su riƙa yi, to Allah ya sauke abin da zai biyo baya, dan mutane ba za su yadda ba.